La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Har ga Allah tausayinta ne ya kama ni duba da yadda ta ɗaga hankalinta sosai akan al'amarin. Kuma kayan da ta faɗa na yi haƙuri da su, hakan ya nuna min ita ce ta yi fafutukar nemo min su. Domin ta wanke kaso 5 cikin 10 da Muktar ya aikata min. Cike da ladabi na nuna mata babu komai, kada ta damu, domin na ƙudurta komai za a yi min a gida ba zan faɗi abin da zai sa a gano laifin Muktar ba ne. Sai da na yi sallar isha'i sannan ƙannensa suka raka ni ɗauke da Ummu Salma, Sajida da kular abincinsa a hannu, wanda na dawo takanas na ɗauki kula sabuwa na zuba masa. Dan Allah ya tsare bai taɓa min kayan kicin ba, sannan kuma na dawo da wasu sababbin da ummata ta saya min, na ƙara da wanda nake da su. Ƙwalla na shiga gogewa bayan ƙannensa sun tafi, Sajida ma ta bi su sun fice. Na shiga dudduba kujerun da na gani a falo na, sannan na nufi kunyar ɗaki na ga sabon gado da wardrobe har da madubi, duk da ba su kai darajar nawa ba, amma har zuciyata na ji daɗin ganin su kuma na yi farin ciki. Wanka na shiga na yi shaf-shaf na kammala, sannan na feshe jikina da turaruka masu daɗin ƙanshi. Na mulke jikina da wata shu'umar humra mai takin 'yar Sokoto, saboda kayan matan da aka ɗirka min da kazar da na ci sun sa na ji ina kewar mijina. Kuma na yi alkawarin zan faranta masa sosai tare da manta abin da ya faru. Ko don innar Hannafi, saboda ba ƙaramin daɗi na ji akan kulawar da ta bani ba, saɓanin baya da ba ta sake min fuska. Tun bayan rikicin abincin da suka ce ina ba su kaɗan. Ban san na yi bacci ba sai na ji shi firgigit na farka tare da motsawa, amma na kasa. Saboda Muktar da na ji a gefe na sai aikin shakar ƙamshi na yake yi tamkar wani ƙaramin bunsuru. Dan ko bai faɗa ba, na sani turarukan da na sanya a jikina sun taimaka wajen ɗimautar da shi. Cikin muryar bacci na ce da shi abincinsa yana falo, ya ce min ai ya ci tun ɗazu. Ya miƙe jikinsa na rawa ya canja wa Ummu Salma gurin kwanciya, sannan ya dawo ya kwanciyarsa. Shi dai tun da ya samu abin da yake so sai kawai ya koma gefe, sai munsharinsa kawai na ji, cike da mamakin babu abin da ya dame shi da ni. Tunda shi ya biya buƙatarsa, ni kuwa ko oho. Haushi sa na ture shi tare da juya masa baya ina goge hawayen da ke ta min ambaliya a cikin idona. Saboda takaicin abin da ya yi min a lokacin da na fi buƙatarsa. Bacci na yi rabi da rabi ina ta ƙudundunewa a guri ɗaya saboda yadda nake jin kaina tamkar na ihu da tulin haushinsa na kwana a raina tare da shan alwashin sai na rama abin da ya yi min. Da safe shar ya tashi yana faman murmushi, ni kuma na haɗe masa fuska. Ya janyo ni jikinsa, ni kuma na ƙwace kaina ina aika masa harara saboda na ji haushin abin da ya yi min, don har lokacin ban daina jin abin da nake ji a jikina ba. Ni kuwa ganin yana ƙara buƙatar wani abu sai kawai na ba da kai bori ya hau. Da farko na yi tunanin za a samu abin arziki, sai na ga yau ma dai bata canja zani ba. Miƙewa yayi ya shige ban ɗaki a gurguje yayi wanka ya shirya. Ina nan inda ya bar ni kwance ko motsin kirki na kasa yi saboda tsabar takaici da baƙin cikin da ya tarnike min zuciya. Wurina ya zo yana faman murmushi ya sake yi min kisa goshi, sannan ya nufi hanyar fita yana faɗin, ni zan tafi makaranta, zan aiko da cefane. Murmushin yaƙe na yi masa ya fice yana yi wa Ummu Salma bye bye, wadda ke ta wutsutsula kafafuwanta tana tsotson hannu. Shiru nai ina tunanin abin a raina. A ƙarshe na miƙe babu kuzari na gyara jikina ina jera tsakin haushi. Haka rayuwarmu ta ci gaba tafiya, kullum abin yana damuna a zuciya. Gashi ina jin kunyar sanar da shi me ke damuna, balle na yi masa bayanin abin da yake min bana jin daɗin sa, saboda kunya da kuma nauyin ta yadda zan fito masa da abin da ke zuciyata. Amma a raina kullum muka haɗa shimfiɗa sai na ji kamar na saka kuka don haushi da takaici, saboda ko kaɗan bai damu da ni ba, kansa kawai ya sani, da ya samu biyan buƙata zai rabu da ni. Gashi da shegin yawan buƙatuwa, kuma ban isa na ce masa ba haka ba. Haka ma dangane da kayan ɗaki na, babu wani tarnaƙin da ya fuskanta, saboda na bi na toshe dukkan wata ƙofar da za a ga laifin Muktar, domin da labarin canjin kaya na ya je kunnen Umma ta kira ni tana faɗin me yasa aka canja min kayan ɗaki ba tare na sanar da ita ba. Ce mata na ta yi haƙuri saboda ba na so ta yi min faɗa ne, shi yasa ban sanar da ita ba. Magana ta ba ƙaramin ɓata wa Umma rai ta yi ba, saboda faɗin da nace ina gudu ta yi min shi ta balbale ni da shi, tamkar ta kamo ni cikin wadda ta yi ta jibgata. Banda haƙurin da nake jera mata babu abin da nake yi a lokacin, saboda jikina ya yi sanyi, musamman da ta nuna dan bata isa da ni ba ne, shi yasa ban sanar da ita ba. Ranar ta zo ta ganar wa idanuwanta kayan da ɓacin rai ta fice daga gidan tare da yi min kashedi akan dukkan lalurar ta taso min a gaba kada na neme ta, saboda na sanar da ita wata lalura ce ta sa na sayar da kayan akan dole ba dan na so ba.
Ta tambaye ni to me na yi da kuɗin, na fara kame kame. Haushi ya sa ta kwaɗa min mari tare da nuna ni da yatsa ta ce, daga yau ki zama uwar kanki da uban kanki, domin na zare hannunki a cikin dukkan wata buƙatar da ta taso miki a gaba, tunda har kina iya sayar da kayanki ina cikin gari ba tare da kin sanar da ni ba. Ke ko bana garin nan idan kina min kallon daraja ba za ki rasa ɗaga waya ki kira ni ba. Don haka yanzu na yarda kin ishi kanki, ki je ki dukkan abin da kike so, babu hannuna babu kafata, balle abin da zai fito daga aljihuna. Na yi kuka sosai a ranar saboda fushin da ta yi da ni ya fi komai tsaya min a zuciya, amma duk da haka bai sa na ji haushin Muktar dangane da abin da ya yi min ba, saboda na gamsu da abin da ya sanar da ni, don a lokacin ma har ya fara zuwa makaranta. Kuma na sa a raina idan ya zamo wani abu ta sanadin karatun, ita ma za ta ji daɗi. A lokacin zan sanar da ita yadda kayan suka yi. Na san za ta ji daɗi sosai kuma za ta yaba min akan rufin asirin da mijina ya samu ta sanadina. Akwai wata matashiyar budurwa mai suna Jamila wadda ke cikin unguwarmu kuma muke makotaka da gidansu. Tana shigowa sosai gidan saboda ƙaunar Ummu Salma da take yi. Kullum tana hannunta na yi aiki na, tana ta yi mata wasa ko kuma ta goya ta. Wani lokacin kuma har aikin gidan tana taya ni don ba ta da ƙiwa ko kaɗan. Hakan ya sa na saki jiki da ita sosai tamkar ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya. Bana baƙin cikin bata komai daga na ce har wanda za ta je da shi gida bayan na amfanin rayuwa. Matsalar da na fara fuskanta dangane da zaman da take yi da ni shine yawan damuwa da lamuranta da Muktar yake yi. Ita ma idan ya zo gidan idanuwanta na kansa ko kyaftawa ba ta yi. Sai ta ga ina haɗe rai sannan za ta shiga taitayinta. Bana mantawa wata rana yana tsaka da cin shinkafa da wake ya shiga zuzuta yajin yana faɗin, a gaskiya wannan yajin ya yi min daɗi. Ke kika daka shi kuwa? Nace Jamila ce ta daka, kuma yadda nake daka yajin kullum haka na sa ta yi min. To gaskiya ta samo shi da kyau. Ban sake ce da shi komai ba duk da ban ji daɗin yabon da ya yi ba, amma ban kawo komai a raina ba. Sai da na nutsa nazari sannan na tuna ai ya shigo ya tarar da ita tana daka yajin. To kuma me yasa ya tambaye ni bayan ya san ita ce ta daka yajin? Haka kawai na tsinci kaina da ce masa, yanzu shi dakan yaji har wani abu ne mai girma da za a yi ta zuzutawa haka? Allah ya baki haƙuri, daɗinsa ne na je shi yasa ma na yaba. To bana son yaban tunda ba a yi maka dole sai ka yi ba. Idan kuma ita kake so ka jinjinawa to ka bari idan ta zo gidan sai ka yi mata godiya ko kuma ka same ta a gidansu idan abin ya dame ka. Can kika nufa kuma to ni kin ga fitata, Allah ya huci zuciyarki. Haka ya fice ya bar ni ina aika wa robar yajin harara tamkar shine nake kallo. Tun daga lokacin na hana ta taya ni dukkan wani aikin da ya shafi girki ko abin da za a ci, sai dai ta kula min da Ummu Salma ko shara da wanke-wanke. Amma na katange ta da yin abin da Muktar zai yaba saboda masifar kishinsa da nake yi, wanda inda ina da iko a lokacin ko kallon wata ma ba zai yi ba, ballantana ya hango kyawunta. Don ko waya na ji yana yi cikin siririyar murya sai na ji haushi da kishi ya kama ni, kuma sai na zargi da wata yake yi. Wani lokacin ma har kiran waɗanda suka yi wayar yake yi domin na ji gaskiya a bakunansu. Musamman idan ya yi ta rantsuwar ba da wata yake yi ba na ƙiyarda. Akwai wata rana da na ji yana waya a cikin banɗaki yana kashe murya. Na je cikin banɗakin na lafiya ina sauraron hirar da yake yi da wata. Raina ya ɓaci sosai, na dinga dukan ƙofar ina faɗin sai na kashe kowace ce yake waya da ita a cikin ɗakin nan. Hankalinsa ya tashi ya fito yana ta rantsuwar babu macen da yake waya da ita. Idan kuma ban yarda ba, ya kira min wanda suke wayar na ji da kunne na. Ban ce da shi komai ba sai hucin da nake yi. Riƙe da ƙugu ina aika masa harara. Ina sauraron ringin ɗin da wayar take yi saboda ya saka a handsfree domin na ji komai. Hello, dan Allah kai na gama waya da kai yanzu ko ba kai ba ne? Da ni ne mana, me ya faru? Madam ce daga jin ina waya ta fara zargin wai da wata nake waya. To idan ma da wata kake yi ai ba haramun ba ne, dan kai mijin mace huɗu ne kuma kana da ikon kai abin da kake so. Haushi ne ya tarnike ni ya sa na ƙwace wayar na buga ta da ƙasa, sannan na durƙushe a ƙasa ina kuka cikin ɗaga murya. Wayarsa kawai ya tattara ya fice yana surutan faɗin sai zargi ya kashe ni tunda bai isa ya yi waya ba sai da wata yake waya. A irin wannan lokacin ne aka yi ƙaramar sallah, ni da kaina na ba shi shawarar ya yi wa Jamila ɗinkin sallah saboda yadda take ƙoƙarin rainon Ummu Salma. Ba ƙaramin jinta nake yi a raina ba, amma ya fitattake a kan shi bai da kuɗi ba zai yi ba. Na ciyo bashin zani biyu na kai aka ɗinka wa Jamila na bata, tana ta jin daɗi. Godiya ta yi min sosai tare da addu'o'i iri-iri gare ni.
Ciki kuwa har da zamana ni kaɗai a gidan Muktar iya rayuwa. Sosai na ji daɗin addu'o'inta, ina ta washe baki saboda ganin ta gama mallaka min komai a rayuwa, tunda ta yi min fatan zama da Muktar ne kaɗai babu kishiya. Da dare mahaifiyar Jamila ta zo fuska faram-faram, na tarbe ta cikin fara'a muka gaisa. Ta ce da ni yana nan ne, na ce da ita baya nan. Zama ta gyara tana washe baki ta ce, dan Allah idan ya zo ki yi masa godiya, mun ga abin arziki, mun gode sosai, Allah ya ƙara buɗe. Sakato na yi ina dariyar yaƙe saboda mamakin godiyar take yi masa bayan ni ce na yi wa Jamila ɗinkin ba shi ba. Na kasa shanye mamaki na, na ce mata, ai ni na yi wa Jamila ɗinkin ba shi ba. Eh, na sani kuma mun gode sosai, amma idan ya zo, dan Allah ki yi masa godiya, ki ce mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Murmushin yaƙe kawai na bita da shi tare da faɗin, to, saboda raina bai yi min daɗi ba ko kaɗan, musamman da na fahimci akwai abin da take ɓoye min wanda ba ta so na sani. Ko da ya dawo, na sanar da shi saƙon mamar Jamila, baki kawai ya washe yana so saƙeya, amma bayan haka bai ce da ni komai ba, balle na gano inda zaurancen nasu ya sa gaba. Na kasa danne zuciyata har sai da na ce da shi, aikin me ka yi musu ne da suke gode maka? Aiki kuma? Eh, dan na san banza ba ta kai zomo kasuwa, kuma babu yanda za a yi su yi ta maka godiya ba tare da ka yi musu wani abu ba. To ki je ki tambaye su mana ki ji tunda abin ya dame ki. Daga haka yayi kwanciyarsa bai sake cewa da ni komai ba. Duk da faɗin da nake ta yi masa a saman kansa tamkar na dake shi, saboda na rasa me zan yi na ji daɗi a raina, domin zuciyata ta kasa cire min tunanin abin da ya ba su ban sani ba. Da ƙyar na saita kaina daga haukan kishin da nake yi masa. Tun daga lokacin na fara jin jikina da Jamila, duk da ita ba ta nuna min komai na baƙin hali idan aka cire kallon ƙurilla da take yi wa Muktar. Ko shi da ta gano take-taken shan ƙamshin da nake yi mata sai ta rage a gabana. Amma idan Muktar yana falo ta dinga sintiri kenan, ta bi ta ƙofar ɗakin tana dawowa, musamman lokacin da Ummu Salma ta fara rigima. Haka za ta yi ta yawo da ita a tsakar gida tana yi mata wasa a cikin kuwa har ta yi shiru. Zamanmu da Jamila ya miƙe har zuwa lokacin da Ummu Salma ta iya tafiya. Duk da kafin lokacin wani babban al'amari ya faru da ni wanda har yanzu nan da nake baki labari ban daina jin zafin abin a raina ba. Saboda Ummu Salma tana da wata 7 na samu wani cikin. Muktar ya fito fili ya nuna baya son haihuwar cikin nan. Sannan yayi ta ɗora ni akan hanyar da za a salwantar da cikin ina jin tsoro. Duk da ni kaina bana son cikin saboda wahalar da nake sha. Ga Ummu Salma ta fara ciwo, kullum jikinta zafi rau, ga aikin kukan da take hana ni sakat da shi. Dalilin haka yasa na ji ina son rabuwa da cikin kamar yadda Muktar yake ɗora ni a hanya. Wani ɗan uwansa ya nemo ma'aikacin asibiti ya zo da shi har ɗaki na, yayi masa bayanin watannin cikin, sannan da halin da nake ciki dangane da wahalar da nake sha ni da Ummu Salma. Tare suka fice yana cewa da ni na kwantar da hankali na, insha Allahu za mu samu lafiya. Da dare suka dawo tare, ya kawo min wata ƙwayar magani ya ce na saka a jikina, tare da yi min bayanin cikin zai zube kafin safiya saboda ko wata 3 bai rufa ba. Sai dai da a ce na san abin da zai biyo baya, da na fi son na haife cikin da azaba, takaici, fargaba da bakin cikin da na kumsa a tsakiyar dare zuwa safiya. Kamar yadda ya faɗa min hakan na aikata, lafiya lau na kwanta bacci, har ina tunanin ko dai cikin ba zai zube ba. Kwatsam tsakiyar dare ina tsaka da bacci na ji kamar an saka wuƙa an yanki marata. Babu shiri na farka a firgice. Dafa da ƙuguna da nake ji tamkar zai rabe gida biyu, kafin bayana ya karɓa da lugudan bala'in zafin da nake ji tamkar a raba ni da ƙugu na huta. Na fara bige-bigen hannuwa ina kwala masa kira ya tashi. Ya tashi a firgice yana tambaya ta me ya faru. Na cije leɓe tare da baki saboda azabar da nake ji ba zan iya kwatantawa ba. Sanni ya fara jera min ba tare da na iya amsawa ba. Kwanciyarsa ya koma yana kallo na, bai koma baccin ba. Saboda azabar da nake ji ta kai kololuwar da na kwashe tsawon lokaci ina fama. Cikin ikon Allah ina zaune tsakiyar ɗakina na ji wani abu ya fito a jikina. Nan take jini ya balle min tamkar an buɗe famfo. Ya taso yana yi min sannu. Na ce da shi ya riƙe ni na tashi. Ya fara ɓata fuska. Cikin ƙyanƙyami ya riƙe ni a lalace kamar baya so. Haushi ya sa na ƙwace hannuna na dafe ƙasa na miƙe da ƙyar. Abin ya faɗo cikin zani na zuwa ƙasa. Babu shiri ya ja da baya tare da yin salati saboda ganin abin da ya faɗo tamkar ɗan ƙadangare. Na yi ban ɗaki jini na bi na duk ta inda na taka. Jikina na wanke sannan na cire zanin na fito a daddafe saboda jinin bai daina bin ƙafafuna ba. Always na ninka na saka a tunanina za ta iya tare jinin, sannan na samu kuzarin saka wata rigar na kwanta. Muktar ya shigo ɗakin yana faɗin na tashi na gyara ɗakin, Shi ya jefa abin a masai. Har ga Allah ban ji daɗin masan da na ji ya ambata ba, domin sai da ƙwalla ta zubo min saboda wani tsoron Allah da ya shige ni. Banza na yi masa kamar ban ji me yake faɗa ba, saboda takaicin rashin imanin da ya sa muka aikata wa albarkar da Allah ya azarta mu da shi. Miƙewa na yi ina layi, na koma ban ɗaki na wanke inda jinin ya ɓata, sannan na dawo ɗakin na gyara shi tas. Na fesa turaruka masu daɗin ƙamshi saboda ƙarnin jinin. Na koma na kwanta, ina tunanin ƙyamar da Muktar ya nuna min. Ban san lokacin da bacci ya kwashe ni ba, sai da asubar fari ana kiran assalatu marata ta karta. Nan take jini ya wanke always ɗin da ke jikina, yana ta ɓulɓulo min guda-guda. Hankali na a tashe na miƙe da sassarfa na isa ban ɗaki na duka, sai ga jini ya ɓalle min mai uban kauri. Na jima a tsugunne ina kallon ikon Allah, sannan na miƙe na fara wanke jikina na gyara wurin. Jikina babu kuzari na fito ina layi domin na sare da cewa jinin jikina ne ya tsiyaye, kuma mutuwa zan yi. Muktar na tayar daga baccin da yake shararawa har da munshari. Na nuna masa jinin da ya bi kafafuwa na zuwa ban ɗaki. Cikin sanyin murya na ce da shi mutuwa zan yi. Ban gane mutuwa ba, me kuma ya faru? Sai na goge hawayen da ke gangaro min akan fuskata sannan na ce da shi jini na ya gama tsiyayewa. Don Allah ka yafe min. Ka ce ni ma na yafe wa kowa. Ina ƙare maganar na miƙe na fara ƙoƙarin gyara ɗakin. Shiru yayi yana kallo na, sannan ya tashi ya fice daga ɗakin. Ko da ya dawo har na gama gyaran, har na canza kaya. Na koma falo na kwanta akan kujera. Ya shigo falon tare da wanda ya ba mu maganin, idanuwansa a kaina. Tambaya ta ya fara yi me nake ji. Na yi masa bayanin jinin da ke zubar min da rashin ƙarfin da nake ji a jikina. Tare suka fice. Ya ce na bari ya kawo min magunguna. Idan na sha zan ji sauƙi. Shiru na yi kawai ina goge hawayen da ke bin gefen fuskata saboda na yi da na sanin biye musu na zubar da cikin nan. Dan da na mutu sanadin hakan ni ce da laifi ba su ba, kuma ni Allah zai ƙona domin babu da'a ga abokin halitta a wurin saɓawa mahalicci. Me ma yasa na amince wai? Tambayar da na jefi kaina da ita kenan a zuciyata. Na yi ta sake-saken illar zubar da ciki da haɗarin da ke cikinsa. Muktar ne ya dawo min da magungunan sha tare da maltina da madara, sannan ya ɗauki Ummu Salma ya fice da ita. Ban san lokacin da bacci ya awon gaba da ni ba. Bayan 'yan kwanaki ina shan magungunan da abubuwan da ke ƙara jini, cikin ikon Allah na ji sauƙi garau kamar ban taɓa ciwo ba. Muktar ya sanar da ni za a yi min allurar planning saboda gudun na kuma samun wani cikin kafin a yaye Ummu Salma. Ban ja da tsauri ba na amince saboda ko ni ba na so na samu wani cikin a lokacin. Duba da yadda na sha wuyar cikin da zubar da shi. Kuma alƙawari na yi wa kaina ko sau dubu zan haihu ba zan sake zubar da cikina ba. A lokacin da na yaye Ummu Salma ta iya tafiya ko ina tana zuwa da gudu, sannan da bakinta ta iya faɗin mama da baba. Har ma da wasu sunayen 'yan gidan tana kamawa. Jamila ma ta iya sunan ta rangadadau kamar yadda ta laƙaba mata tana kiranta da Jayayya. Wata rana da yammaci na shiga gidan su Muktar na bar Ummu Salma a wurin Jamila da ke yi min shara. Ana tsaka da hira a ɗakin matar baban Muktar sai ga ƙaninsa ya zo yana sanar da ni ya dawo. Na miƙe zan fito wata ƙanwar ta ce da ni da kin yi zamanki tunda Jamila tana can sai ta tarbar miki shi. Murmushi kawai na yi na fito. Saboda surutun da duk suke yi akan aikin da Jamilar take taya ni ya dawo kunne na, kuma na san gatse ne ta yi min saboda haushin janta a jiki da nake yi. Ina ƙoƙarin shiga gidan na haɗu da Ummu Salma za ta fito da cheese a hannunta tana nuna min tare da faɗin Abba Jayayya. Cikin sauri na faɗa gidan. Sai gashi ya fito daga kicin ɗina da leda a hannunsa, murmushin rashin gaskiya ya fara yi min, sannan ya shige ɗaki. Da mamaki fal a raina na tsaya a bakin ƙofar kicin ɗin ina kallon Jamila da ke faman gyara wa kuloli zama. Shiru na yi na rasa me zan ce, dan jikina ya bani akwai wata a ƙasa, amma ban ga abin da zai sa na tabbatar da abin da nake zargi ba. Na bar wurin ba tare da na ce masa komai ba, zuciyata tana ƙuna. Na nufi murhuna da ke tsakar gida na fara tuƙa tuwo. Ta gefen ido na hango Jamila ta fice daga gidan sumi-sumi, sai gashi ya fito daga ɗaki yana shan lemu. Ya tsaya a kaina, ban kalle shi ba balle na tanka shi. Da ya gaji da tsayuwa sai ya ce da ni, idan zuwan yarinyar nan zai kawo mana matsala, kawai ta daina zuwa gidan nan gaskiya. Matsalar ku ce kai da ita, dan ne baka ji na ce komai ba, balle ka zo da wannan zancen. Yanayinki ya nuna abin da kike nufi da ganin na fito daga kicin ɗin. To wuƙa na ɗauko domin na yanka lemon da na zo da shi. Ashe ma an yanka shi tun daga can ban sani ba, sai da na buɗe sannan na gani. Haka ne kam, amsar da na bashi kenan ina tuƙa tuwon da sauri saboda tsabar gaskiyar da ta yi min yawa. Daren ranar haka muka kwana ba tare na fita kansa ba, dan shi ma a lokacin ya daina kulafacin da yake yi min wurin neman haƙƙinsa.
An kwana biyu Jamila bata zo gidan ba, na aika aka kira min ita, muka shiga ɗaki, fuska ta haɗe nace da ita, "Me yasa kika daina zuwa gidan nan?" "Babu komai." Abinda ta faɗa kenan tana wasa da gefen hijabinta. Na sauke ajiyar zuciya sannan na kira sunanta cikin sanyin murya nace, "Jamila, ki sanar da ni abin da ke tsakaninki da abban Ummu Salma. Saboda jikina ya bani akwai wani abu da kuke ƙoƙarin ɓoye min ke da shi. Bayan ni ina yi miki kallon ƙanwata kuma ina zaune da ke tsakani da Allah kuma da zuciya ɗaya. Allah ya sani dukkan abin da zai same ki wanda ba alkhairi ba ne bana fatan sa. Sannan ina murna da farin ciki kowane iri ne saboda matsayin da nake jin ki a raina. Tamkar amana kike a wurina, dan akwai gidaje da yawa a cikin unguwar nan. Baki je ko ina ba sai gidan nan kuma wurina. Ki faɗa min idan akwai abin da yake yi miki wanda bai dace ba sai na sani, domin na yi wa abin tufkar hanci tun kafin ya yi tsaurin da ba za a iya shawo kan matsalar ba." Shiru ta yi min kafin ta fara rantsuwa akan babu abin da ke tsakaninsu, kuma ita bai taɓa yi mata komai wanda bai dace ba. Ganin ba za ta faɗa ba yasa na sallame ta ta yi gida, amma zuciyata ta kasa nutsuwa da su, kuma ko kaɗan ba na so na ci zarafinta akan abin da bani da tabbas a kansa. Ta dawo da zuwa gidan amma ba kullum kamar yadda ta saba ba. Ni ma ban wani sake mata fuska ba, sai dai ta yi wasa da Ummu Salma ko kuma ta goya ta har ta yi bacci. A cikin lokacin ne ta fara amaye-amaye. Dan duk lokacin da ta zo gidan kafin ta tafi sai ta yi aman da ya kai guda 2 zuwa 3. Tun bana bi ta kai har na fara yi mata magana akan idan ba ta da lafiya ne ta je asibiti a duba ta, ya fi zama da ciwo. Ban sanya aka yi ba, wata safiya ta zo tana sanar da ni za su je Katsina wurin dangin mahaifiyarta. Na yi mata fatan a dawo lafiya, da ƙyar ta bar gidan. Ummu Salma tana ta kukan sai ta tafi da ita. Sun yi wata ɗaya da kwanaki kafin su dawo. Lokacin da ta dawo na ganta fes da ita, alamun ziyarar da suka je ta karɓe ta. Sai dai tun zuwan da ta yi sau ɗaya bata sake zuwa wurina ba, sai da aka kwashi kwanaki sannan ta sake zuwa. Muna tsaka da gaisawa, kakar ta shigo da faɗa tun a sauran gidan. Ina take bakar 'yar iska munafuka wadda bata san ciwon kanta ba. Wallahi muddin baki daina zuwa gidan nan ba sai an sabauta miki rayuwa akan bakin kwaɗayi irin naku ke da uwarki. Gaba ɗaya muka fito tsakar gida, kakar ta ci gaba da zakinta tana ƙoƙarin kai mata duka da wata katuwar sandar da ke hannunta. Zagayen gidan suka fara yi kafin na yi nasarar korata tana ci gaba da bala'i ta inda take shiga ba ta nan take fita ba har ta fice ta daina masifa. Shiru kawai na yi ina tunanin abin da maganganunta suke nufi, saboda iya sani na ko ƙannen Muktar maza ba sa zuwa gidan su zauna, balle na ce maza suke zama a gidan, shi yasa kakarta take gudun ta lalace. Duk da korar da kakarta take yi mata bai hana ta zuwa jefi jefi muna gaisawa ba, amma ni ma da kaina na zaunar da ita na nuna mata cewa ta daina zuwa kamar yadda kakarta ta gindaya mata doka. Ni kuma duk abin da Allah ya hore mun ko bata zo ba zan aika mata, saboda har raina ina jin daɗin yadda take ƙaunar Ummu Salma. Amma tunda abin ya zo da haka, dole ne na yi ƙoƙarin ɗora ta akan abin da kakarta take so. Don haka ta daina zuwa sai ranar da kakar bata nan take leƙowa mu gaisa a tsaitsaye. Sannan ta miƙa wa Ummu Salma abin da ta zo mata da shi ta fice. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina,